Haba, Rarara, da kai nake yi. Ka kulle ɗaki, kana waƙa, kana mamin, kana tsalle a zuwan, babu abin da ya dame ka. Kuma waƙan nan ta ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ce, Dr. Umar Dikko Raɗa. Dikko Raɗan nan, bayan kai ni na san ba ka yin sa, su 'yan Dikko Raɗan sun san ba ka yin sa, amma ka yi shi ne dalilin ya ci albarkacin Injiniya Muntari Sagir Malumfashi. Idan har ku Injiniya Muntari Sagir Malumfashi zai ci albarkacin wannan waƙar, a ce mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bai ci arzikin ka zo kai ɗan takararsa da ya nuna ɗan jihar mu a jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, sai ka je ka ɗige da can. To ka kaddara ma mai girma gwamna, in baka yi dan albarkacinsa ba, ka yi dan albarkacin wanda yake taimakon ka a gwamnatin jihar Kano, mai girma Alhaji Dr. Murtala Sule Galadima Garo. Murtala Sule Garo babu abin da bai ma ba, har ranar da ya zo zai lallaba ka a kan ka yarda ka zo kai harkar nan, naira miliyan 20 ce a cikin buhu. Wannan ni ne shaida, gabana ka ɗauki ta. Ka kuma je ka karɓi kuɗin mai girma gwamna a matsayin za ka yi waƙar ɗan takarar gwamna Nasiru Yusuf Gawuna. A lokacin dukkan abin ya zafi, ka haɗe kuɗin ka tafi da su, ka ce ba za ka yi shi ba. Mu 'yan jihar Kano raina muka yi? Ka zagi mai girma Malam Ibrahim Shekarau, duk lalacewarsa ɗan Kano ne, muna ƙaunarsa. Ka zagi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Kwankwason nan ɗan Kano ne, muna ƙaunarsa. Yanzu ka zo ka zagi mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, Khadimul Islam, kuma kalifan mu na addinin mu na musulunci na wannan yanki namu da muke ciki. Kuma shi kenan, saboda tsabar ƙasƙanci ka zage kowa a Kano, can jihar ka ka tsallaka ka yabi kowa. Ba mu ji ka zagi kowa a jihar ka ba. Mu jihar Makarena, jihar musulunci, jihar malamai, jihar waliyan Allah, jihar mutanen kirki, mutanen arziki, sai mu ji kana barin zance, kana zuwa har kana wata magana. Wallahi Rarara, sai cuna riga ka taka da kai durin uwa ka.